Girma gwamna, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka taimake mu. Ba sai mun zo mun yi magana ba, dan muna so mu faɗa maka wata magana ko kuma halin da ake ciki mun rasa yanda za mu yi, mun rasa wa za mu kama a kai. Akwai mutanen mu da yawa waɗanda muka taho da su, su yanzu tunanin su ma kullum muna zuwa muna ganin gwamna, cin mu da shan mu duk gwamna ne yake bamu muke yi da sutura. Idan muka saka, idan ka fito kowa zai ce kuɗi ko kuma wani abu, ko baka taimake shi ba, ko babu ai, ko cuta ko wani abu. To kai kanka ma daidai kansilan unguwarku baka yi saka ka gan shi ba ko wani abu. To na je na tsaya, aka yi rabo aka gama, sai wanda ka cikin jarumi na harkar fim yanzu ba babba ne, sai ce min tashi ki shiga ciki in ganki. Na ce to. Na tashi na tafi ciki igan ina zuwa, ya ce min ya hana na ce ai ce babu ki. Na ce to.
Sabuwar Murya TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko suna na Yohanasu Sani. Jaruma ce ne a masana'antar Kannywood.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
Takaitaccen tarihi na, na yi primary school, na yi secondary school, daga nan kuma aka yi min aure gaskiya. Bayan an min aure na haifi 'ya'ya biyu, uku kai. Eh, ɗaya Allah ya mata rasuwa. Yanzu akwai dai ɗaya ɗana, akwai Abdul Jabbar, akwai Sadiq, akwai Momi.
Ya aka Kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood?
Yanzu ga guda. Eh, masana'antar Kannywood lokacin da na tsinci kaina akwai Aisha Ki Yadda da Ni. Domin su lokacin sun fara Ki Yadda da Ni. Sun yi sai na ta mamaki, ita ce kwaɗi, ita ce Aisha. To dama kuma ƙawana ne. Sosai ƙawata ce. Da ta zo sai na same ta, zan ce Aisha, ta ce na. Na ce ke kwa ina kika je kika yi? Ni kwa ina son na yi fim. Ta ce ba komai, zan haɗa ki da ɗan Azumi Baba ɗaya ɗan gurasa. Sai ki je ki. To da ta je ta ɗan Azumi Baba sai ɗaya ɗan gurasa, ka san a lokacin da ba yanzu ba. A lokacin da ta je ta kani sai yi mana wani fim, shine Saudatu. Shine fim ɗina na farko, Saudatu. Bayan ya yi Saudatu, ni kuma da yake 'yar kasuwa ce. Na tafi Legas saro kaya, suka yi ta kira na shi da iyanta ma a lokacin za su yi wa Saima ita ma fim ɗinta na farko. To kaga duk tsakaninmu babu nisa da shigowar mu harkar industry. Shine aka yi mata Kilo Ta Jabo.
Kamar yanzu kin shekara nawa kina harkar fim?
Gaskiya dai yanzu harkar fim ƙalla ba ƙasar baka bashi 20.
Cikin shekara 20 ɗin nan akwai wasu nasarori ko ƙalubale da aka fuskanta?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Ka san harkoki duk babu harkar da bata da ƙalubale. Amma ni a cikin wannan lokaci cikin 'yan fim ɗin mu gabaki ɗaya bani da abokin faɗa. Babu wanda zaka ji mun taɓa faɗa da shi ko mun samu matsala, babu. A dukkansu idan muka haɗu da na da da na yanzu, kowanne ana ganin mutuncin juna, ana ganin darajar juna, ana kuma mutunta juna. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. A ciki abin da zan ce maka na samu, ban samu ƙalubale ba sai wata ran guda ɗaya. Akwai lokacin da nake wankin ƙodar ƴata. Lokacin wani shugaba ne a ciki, shi kenan abin da zan ce maka a harkar industry an min ita. Wadda in na tuna ina mamaki. Lokacin akwai ina wankin ƙodar ƴata. Shi kuma shine shugabanmu a lokacin. A lokacin ne kuma ina SA. Ni ana harkar 'yan fim ba su gayyace ni ba. Akwai waɗanda suke government house suka gayyace su, suka yi suke gaya min. Sai aka kira ni daga government house aka ce min in taho ai ana harkar 'yan fim. Sai na je. Da na je ana harkar 'yan fim nan lokacin ma ba wani abu ne. Na je duk aka gaggaisa, aka yi taro aka gama. To wai ashe taron nan da aka yi a gama, ashe an kira waɗanda ma suke zazzagin su da cin mutunci da wulaƙanci duk suna gurin, kuma waɗanda ma ba su kai ini ɗin ba. Har ma waɗansu suka gayyato waɗanda ba su kai hakan ba. Amma da na tashi da aka yi wannan harka aka gama, a lokacin wankin ƙodar ƴata nake. Bayan mun yi taron nan mun gama, shi mai girma gwamna a wannan lokaci sai ya ɗauki kuɗi ya ba su, ake ba kowa ₦50,000 50. Ni kuma na riga na tsaya saboda waɗansu daga cikin 'yan fim ɗin, jaruman 'yan fim ɗin manya, sai suka dinga ki tsaya mana, babu komai, ki tsaya, ai duk ɗaya ne da an zo. Kuma ai za a ba da kuɗi wanda ma ya ɗan haura, don abin da za a baki wani 50,000 wani abu ne, ke ma kina cikin system ɗin. Na ce to. Na je na tsaya, aka yi rabo aka gama. Sai wanda ka cikin jarumi na harkar fim yanzu ma babba ne, sai ya ce min tashi ki shiga ciki in ganki. Na ce to. Na tashi na tafi ciki igan ina zuwa ya ce min ya hana na ce ai ce babu ki. Na ce to. Allah yi mana. To shine kawai zan ce wannan abu, saboda a lokacin ban fito na gaya kowa ba, ka san sha'anin yanda wankin ƙoda yake.
Ban gaya kowa ba, da kuɗi na nake, Allah dai ya rufa min asiri abin da zan yi. To amma har yanzu idan na tuna na ga mutumin, ina mamakin abin da ya min, saboda ni na ɗauke shi mutum, na ɗauke shi kuma mai daraja, kuma na ɗauke shi ba maƙiyina ba. Saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda aka kai ruwa rana akan maganar kujerar sama, Allah ya tabbatar da ita. To shi kawai zan ce maka a industry wani ya taɓa min wani abu da nake ji a rayuwata. Sai kuma 'yan gari. 'Yan gari alhamdulillahi. Saboda duk lokacin da zaka ji ko wani aiki aka yi ma, zaka ji ana wasa ana dariya, kai kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. To amma dai ka san dole ba za a rasa ƙalubale ba, saboda mu dankali ne sha kushe. Ana son mu, ana kushe mu. To amma duk da haka muna samun nasara fiye da inda ba ka zato gaskiya. Inda ba ma samun ɓatanci, ba ma samun cin mutunci, ba kuma ma samun wulaƙanci daga cikin abin, sai dai a yi maka addu'a. Allah ya ƙara sutura, Allah ya tabbatar da alheri. To kaga wannan ma ina daɗa bani daɗi a cikin harkar fim. Kuma bayan haka a harkar fim, Allah mun gode maka. Ba abin da ban samu ba. Na sami gida. Ina da shaguna na. Dama ni mai business ce, ina harkar business ina har yanzu har gobe. Ko kai yanzu kake son kilishi da dambun nama, akwai shi. Ina sabulai na ɗaukaka da farin jini duk da akwai su. Akwai kayayyaki da akwai shaddodi, atamfofi, lesuna, ina harkar katifu dai, ina kasuwanci gaskiya, alhamdulillah.
Jiya za ki ga kamar musamman yanzu akan samu 'yan mata masu shigowa, kamar irin wahalhalun da kuka sha a baya su ba lallai su iya jurewa ba. Kamar me yake faruwa da irin 'yan matan nan ne ma, kafin mu ji ko da akwai hanya ko kuma shawarwari da ya kamata a ba su?
Eh to, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sallallahu. Ka san da yake yanzu kowane lokaci zamani, an ce zamani goma sarki goma. Yanzu tunda Allah ya kawo mana shugaba mai adalci kamar gwamnan mu, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar kuma Abba Almustapha da ya sake ɗorawa a kai. Kaga ai ana ƙoƙarin tantance abubuwan, wanda ɗaya daga cikin shi sa ma wani zubin Abban zaka ga ina ɗan baƙin ciki, ɗan baƙin jini, saboda nuna gaskiya, ina baƙin jini saboda nuna gaskiya akan lamarin, ka gane? Nuna gaskiya da ka tsaya kan harkar turba Allah da ya ɗora a kai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To dai a hakan dai a haka an kaji an ce mai nasara. Kowane lokaci idan kana turban nasara, shi Allah shi yake ganin zuciyarka, shi yake taimakon ka a kai, shi yake kuma maka mujaza a kai. Kamar kaga idan aka zo aka yi magana aka ce gashi, kaga kamar haka fim ɗin akwai ƙungiyoyi da yawa wanda da babu su ma yanzu akwai su. Yanzu in za ka shiga fim yanzu dole sai ka je ka yi rijista. Idan ka yi rijista sai ka zo still ka yi rijista ta shugabannin 'yan fim. Akwai kuma rijistocin daban da za ka zo kai, akwai kuma CTV ma da za ka je ka yi rijista. Kaga wannan duk ana yi ne don a tantance su waye ma za su zo ɗin. Saɓanin da da duk wacce ta zo za ka iya saka ta ba tare da ka san iyayenta ba. Yanzu yawanci za ka ji ma an ce sai ka ɗauko iyayenka. Yawanci ma yaran da za ka ga sun shigo fim ɗin, za ka iyayensu ne suke ɗauko su su kawo su. Wasu ma har da alherin su ce ga su nan da Allah a saka wani a fim ɗin. To kaga an samu sauƙin abin. Idan kai ma kuma a fim ɗin za ka nemi ka saka mutum a ciki, dole sai da wannan takardar. Ko da ta sanso ce, a tabbatar ya yi sanso ɗin kuma gwamnati ta san da shi. To kaga an sami tsarin abin wanda yake yana da kyau. In Allah da kuma yanzu zaka gani irin babu ci barkatai ɗin nan, za ka ga haƙuri mutum ya ɗauko kafa ya ɗauko jaka ya taho. A saka shi a cikin mutum a zo ma ana mata aure ce ko tana da miji ko tana da 'ya'ya ta ballo ta taho, waye ya saka ta, waye waye, duka babu. Alhamdulillah harkar fim ta ta tafiye da inda baka zato. Eh, sanadiyar Allah, sanadiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sanadiyar mai girma gwamnan mu Alhaji Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, wanda ya ɗauko kuma shaƙiƙinsa Alhaji Abba Almustapha ya sake ɗora ƙwarya a kan murhunta.
Hajiya, kamar za ki ga yawanci yanzu akan samu matasan da suke shigowa, musamman ma mata, za ki ga sun shigo yau kuma suna so su cimma wasu nasarori yau, suna kamar gaggawa. Ba mu sani ba wace irin shawara ya kamata a ba su.
Haka ake ta fama, ka san kowanne da kalar irin to ɗabi'a ce zan ce maka ko zama ko kuma tarbiyya. To a ciki dai za a zaɓi ɗaya. Dole ne duk inda kake ba abin da za ka samu cikin sauƙi wallahi. Ko me sai ka yi gwagwarmaya, sai an ƙi ka ma abin, sai an maka hassada. Shine takin gishirin wannan ɗaukakar da za ka samu.
Sai an maka makirci. Ai a ko ina babu inda babu. Amma dai kowace mace idan ta shigo harkar fim, ni abin da nake so ki yadda kin shigo ne tsakaninki da Allah. Kin shigo zaki nemi, kin shigo akan ki nemi abin da zaki, kin shigo akan sana'a kika shigo. Ba wai dan har ai har ba wai dan kan harkar aikin banza ba. Ba wai kin shigo ne kan wani minista a haska ki ya ganki ba, ko wani sanata ya ganki, ko wani waye, a'a. In dai har kin yi tsakaninki da Allah, kin yi kan kasuwanci ne kika shigo, mu duk kasuwa muka mai da shi. Mu harkar fim business ɗin mu ne. Saboda muna amfani da shi mu ci da iyalanmu, da gashi nan dai ba abin da ba ma yi da shi. Mu sa sutura da harkar fim. Ka gani? Kuma sannan wai ba waɗanda zaka samu akwai supporter, ba wai laifi ba ne dan ka samu supporter ko wani abu. Amma dai ka yadda da Allah shi zai maka, ba gaggawar ka ba. Ba kuma wannan wani tsafi da zaka je ka yi ba ko wani abu ka ce duk wannan shi zai. Ka riƙe gaskiya da amana. Ka yadda kuma komai da lokacinsa. Idan wannan ta shigo yanzu yanzu nan zaka ga kowa da irin kalarsa. Hannunka da baka gani ba sama da ƙasa ne. Kowanne kowanne da yanda Allah ya masa daraja. Wata yanzu yanzu nan za ta shigo a doka mata fim ɗaya ta ɗaga. In ta ɗaga kuma ta tafi kenan. Wata kuma za ka ga ta yi shekara 5, shekara 6, sai ma a na bakwai za ka ga ta tafi, za a ce a ai yanzu yanzu ta zo, a ta daɗe a cikin harkar fim. To kowa da yanda Allah yake bashi iyaka rabansa. In dai har ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ai babu wani abu da zai ɗaga maka hankali ko ka ji wani abu. Ka san shi ne mai yi kuma shi zai baka. Sai ka riƙe gaskiya da amana, ka kuma yi haƙuri akan duk abin da za ka yi.
Hajiya, a shekara 20 nan da kika kina sana'ar fim, kin taɓa zama kika ji cewar akwai wani abu da kika yi waɗan a cikin sana'a wanda da za ki samu damar gyarawa ko wani abu mai kama da haka za ki yi?
Gaskiya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wallahi Allah yana kallo ni, gaskiya ban taɓa ba.
Ko ki ji kamar za ki daina sana'a gaba ɗaya gaba ɗaya?
Harkar fim? A'a, wallahi ban taɓa ba. Ban taɓa ba wallahi.
To yawanci ga
Domin ni na gaya maka tun farko, abin da na riƙe harkar fim daman gaskiya na shiga ta ne kan sana'a. Dan ba na manta akwai malamin mu, Allah ya ji ƙarai, ta rasu. Ko shekaran jiya sai na game da classmate ɗina, abin da ita aikin asibiti take. Ni kuma a lokacin ma ina ganin da ɗawainiya a kaina, za a kira ni aikin fim na wuce na tafi. A kira ni ina makarantar ma ta dinga faɗa, za ki zo ki da na sani za ki yi wa, amma dai har yanzu gaskiya Allah bai ɗora min da na sanin da zan yi ba na wani abu. Wai in ce wai gashi kaza ko babu, a'a, Allah ya rufa min asiri ta ko ina.
Ya kike ganin ci gaban harkar fim da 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 yanzu, musamman ma ku kun ga jiya kun ga yau a cikin sabgogin?
Harkar fim gaskiya ta ci gaba. Ta ci gaba, mu ne dai masu yin aikin har yanzu ci gaban dai bai zo mana ba.
Kamar ta wane fanni kenan?
Eh mana, to ai kai ma ka san ta ci gaba. To ai har yanzu fim ɗin bai yi ƙololin ɗaukakar da za a ce za a ɗauki mutum kuɗi a bashi wanda zai iya isassa, wanda zai yi amfani da shi ba an ganka a duniya. Kaga dole sai ka haɗa da sana'a.
Kamar me yake janyo hakan? Laifin furodusosin ne ko kuma 'yan kasuwan?
Kasuwar ma, ina kasuwar take yanzu a nan idan ka tafi da ita a YouTube. Sai kuma waɗanda suke fita waje. Shine babu kasuwa mu a nan har yanzu ta ƙi zama harkar fim ɗin.
'Yan siyasa da suke janyo ku ku 'yan fim da sauransu, ci gaba ake samu?
To alhamdulillah, 'yan siyasa suna janyo, kuma mu ma mune wa 'yan siyasa abubuwan, amma yawanci yanzu 'yan siyasa idan ka janyo in mutum ba na Allah ba, ai gashi nan mu yanzu a local government ina da kake gani, wallahi billahi lazi la ilaha illa ba hikimar da ban yi wa 'yan siyasan mu ba, amma wallahi ba kansila da zaka kira ka ce hello ya amsa a local government ina da kake gani. Kuma ba yanda za a yi tafiya da kai saboda hasada wai zaka taimaki mutane mata, kuma ba za ka juya su ba. Kuma kowa ya san abin da ai aka yi, kowa ya san kuma taron da kai, amma kai sai ka rasa ma inda zaka kama. Kai mutum ba sai ya ɗauki kuɗi ya baka ba, a zauna ma a yi tunani, su kansu matan su san su ma suna da yanci, su ma waɗansu ne, ai alheri ne. To ba zai yiwu ba. Ni ina sani ko harkar siyasa ce sai a addu'a tsakanin da ita. Wallahi duk wanda zan zauna da shi a harkar siyasa, tsakanina da Allah nake zauna da shi. Amma ni na rasa irin wannan abin. Kuma wallahi nake gaya maka, dan dai kawai gwamnatin Alhaji Abba Abba, gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ce, wallahi tallahi.
Amma gaskiya akwai matsaloli da yawa akan 'yan siyasa. Dan yanzu ko ka tsaya ma wani ɗan majalisa bayan kai masa, ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya, dan ka tsaya kai masa talla ka ƙwace kuɗin ka kai aiki, ni da kake gani ba jari na da ban ƙwace ne wa ɗan majalisa ta talla ba. Amma na rantse da ratan Allah ya fi shekara 2 ko ina kwana bai ce min ba. Kai na jihar ma da kake gani, tun kafin ma isan ma ni in san shi, wallahi ne masa aiki tun farko. Ba wanda zai kula ka kai ce maka wai ya kake ciki, yaya ya za ka yi da mutanenka. To kai ma baka da buƙatar ne? Kai ma an ba kana buƙata a siyasa fa a duniya za a taimake ka. Idan siyasa ta fice a duniya za a to a lahira za a je a taimake ka.
Amma akwai zargin da ake na cewa, ko kuma ya ma wuce zargi, tunda musamman ita gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin jan ku a jiki, ko dai zaɓa take wasu waɗanda take ganin sun fi kusa da ita ko wani abu mai kama da haka.
A'a, gwamnatin jihar Kano wallahi tallahi ba ni da matsala da ita. Alhaji Abba Kabir Yusuf shi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai imani, mutum ne mai jin kai. Shi ina da tausayi. Shi ka bar shi, idan za ka je ka kai ka gan shi ne ba zai yiwu ba. Ka gane? Duk wanda ka kama ka je ka gan shi ba zai yiwu ba. Amma shi mutum ne mai tausayi, mai imani. Kuma ba akan ni kaɗai ba, za ka ji kowa ina faɗi.
Kamar kuma manyan jarumai ba kwa samun damar
Su waye manyan jarumai da za su je su gan shi? Wallahi baka isa ka je ka gan shi ba.
Amma duk da
To ai da man tsaya ka ji, ka san ai gwamnati ce. Tunda ba wani mukami ne da kai ba, ba ko mukami ne da kai ba lalle ka je ka dinga ganin gwamna ko wani lokaci ba. Amma shi gwamna zaka ji ya ce ka daure ka zo, ko a kawo ka, ko a haɗa ka da wani, wallahi ba zai yiwu ba. Kuma ka rasa yanda za ka yi da mutane. Kuma Allah mun gode maka ne. Ni Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu, gwamnan jihar Kano, balaraban gwamna, ba abin da zan ce masa wallahi. Sai dai Allah ya shiga tsakaninsu da mugu da ko muguwa. Allah ka tsare mana shi. Wallahi ba abin da zan ce masa, domin da ya san halin da ake ciki wallahi zai ce musu.
To kamar
Bai san halin da muke ciki ba.
Matsalar daga ku shugabannin naku ne na Kannywood kenan ko kuma ya?
To wa za ka kama ma a ciki ka ce izo ka zo don Allah ya taimaka? Ai kayi kiran, kayi kiran dan abin ya kiwa. Duk wanda ka kama ba yanda zai ya kai ka ko ai maka magana ko wani abu. Wanda za ka kama ka ce don Allah taimakan na kaza. Kowa yana ganin ya samu mulkin kowa sai dai jiji da kai.
Daga ƙarshe, menene kiranki da fatanki musamman ga mata waɗanda suke son shigowa cikin wannan sana'a?
Abin da nake kira da mata da suke son su shigo harkar fim, ku shigo da zuciyarku tsakani da Allah. Ku duba Allah, ku san za ku kwanta kabari. Rabo ne idan kika fito yau fim, wani ɗan majalisa ya ganki ko wani sanata ya ce yana ƙaunar ki, zai iya miki alherin fiye da inda ba kya zato. Wannan rabo ne, kar ki shigo da haka. Shigo da kin shigo akan sana'a ne Allah ya taimake ki, to sai ya taimake ki abin da Allah zai miki. Shi abin da Allah ya rubuta maka zaka samu, zaka samu. Kuma daga ƙarshe ina gode wa shugaban mu na fim Alhaji Abba Almustapha. Allah ya saka masa da alkhairi. Ina gode wa kuma Tijjani Gandu. Kaga a harkar nan banda su wallahi babu wanda zaka kama ka zo ka ce wai gashi kaza. Zaka kama su ko zaka kama wani a harka ka ce masa wai izo akwai wani abu da yake damun ka, za a zo a ga gwamna ko wani abu. Amma fa barka jin ga maka a duniya, kaga nan ba ta ma Kwankwasiya ce a jikin nan ba ta, kuma daga gaba kuma Abba ne. Kuma sannan in na fita, inda ka san in na fita, inda ka san Abban ne a cikin mota, saboda farin jinin Abba da jama'a. Ka gane?
Ana kiran ki da shi.
Eh, saboda farin jininsa da kuma farin jinin mai Kwankwaso. Wallahi idan na fita in kaga yadda ake min sai kayi mamaki. Na gode wa Allah akan wannan. Amma abin da nake sake jan mai girma gwamna ya duba, gaskiya sai ya duba mutanen nan. Me ya duba mutane? Akwai mutanen mu da yawa waɗanda muka taho da su. Su yanzu tunaninsu ma kullum muna zuwa muna ganin gwamna. Cin mu da shan mu duk gwamna ne yake ba mu muke yi da sutura idan muka saka. Idan ka fito kowa zai ce kuɗi ko kuma wani abu, ko baka taimake shi ba ko babu ai ko cuta ko wani abu. To kai kanka ma daidai kansilan unguwarku baka yi saka ka gan shi ba ko wani abu. To ina zaka kama? Dama ai ba buƙatar ka bace. Wallahi kansilan unguwarku baka isa ka gan shi ba, ballantana dan majalisar za ko dan majalisar tarayya, ai baka isa ba, ba kai kowa ba ne. Abin ma za a zo a yi a unguwa sai dai ka ji an ba waɗansu, amma wallahi kai ba za a iya baka ba. Ko na mutum ɗaya. Kuma duk gasu nan waɗanda muka yi tafiyar haka suke yi a garin. To kaga ba yanda za ka yi.
Fi mana dai.
Daga ƙarshe muna godiya da ba mu dama da muka yi da tattaunawa da tare da ke a daidai wannan lokaci.
To, godiya nake nema, Allah ya saka da alheri. Da ƙarshe ina addu'a, Allah ka taimaki gwamnatin jihar Kano. Allah ka taimake mu, ka taimaki mutanen Kano. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kaɗe mana fitina, ka kaɗe mana masifa. Kuma mai girma gwamna, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka taimake mu, ba sai mun zo mun yi magana ba. Dan muna so mu faɗa maka wata magana ko kuma halin da ake ciki mun rasa yanda za mu yi, mun rasa wa za mu kama a kai. Abin ma ido so da kai ni maka magana a kai. Ka taimake mu dan girman Annabi.
Sabuwar Murya TV, ku biyo mu ku sha kallo.